الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka, mun sake dawowa kan bayanai wanda muka saba yi sa magunguna na matsalolin jiki baki ɗaya, musamman hayaƙai na dafa'i da ibɗali da kambun baka da maita da sabulai mabambanta kamar irin su idon kura, ru'yatu, jarzaiba da faidatu. Yau ma dai kamar kullum mun sake dawowa za mu yi bayani akan wani hayaƙi wanda ya daɗe ‘yan uwa da dama sun san shi, wasu sun yi amfani da shi, wasu kuma sun ji labarinsa, ko wasu sun ga tallarsa da aka yi a wannan saha mai albarka. Wannan cibiya tamu Taka Lafiya Herbal and Islamic Medicine Center da muke zaune a cikin garin Kano, Ɗorayi Sabon Titi, Panshekara Road, gidan man BI, mun ƙara dagewa wajen ganin mun ƙara dawo da shi wannan hayaƙi mai albarka wanda muka sa wa suna Damdamatul A'da'i wal Munafiqun. Shi wannan hayaƙi Damdamatul A'da'i wal Munafiqun, sunansa ne kawai zai iya ma fassara shi ko ya baka labarin me ake nufi. Zai wahala a ce ka taɓa jin wani hayaƙi wanda aka kira shi da wannan suna Damdamatul A'da'i wal Munafiqin. Wannan damdama tadmiri ne, ibɗali ne, raddi ne akan kowane irin nau'i na sihiri. Wannan Damdamatul A'da'i wal Munafiqun, idan kana da aboki maye, idan kai hayaƙi da shi, daga ranar in dai mayen ne alaƙa za ta yanke. Idan akwai maye a cikin gidanku yana cutar da mutane, yana cutar da bayin Allah, idan kai wannan hayaƙin sai ya ji kamar ya mutu. Idan mutum yana jifar ka ko ya jefe ka, kana tasrifi da wannan hayaƙi Damdamatul A'da'i wal Munafiqun, to jifar da ya za ta koma kansa, za ta rabu da kai, kai kuma za ta yi ɗalin duk abin da ya shiga cikin jikinka na sihiri. Wannan Damdamatul A'da'i wal Munafiqin tana da matuƙar tasiri akan ido da baki. Idan an ce ido da baki a dunƙule ana nufin maita. To babu wani abu wanda yake lalata rayuwa gaba ɗaya irin wannan abubuwan guda biyu, ido, baki. Shi yasa muka fitar da wannan hayaƙi don mu taimaka wa 'yan uwa masu albarka su amfana kuma su samu warwarar matsalolinsu kai tsaye daga yin amfani da wannan Damdamatul A'da'i wal Munafiqun. Akwai wani ɗan uwa ya bani labari lokacin da na aika masa da wannan damdaman, ya ce yana da wani aboki. Wannan abokin nasa ‘ya'yansa ma sun taso sun gansu tare ne, ma'ana wannan ‘ya'yansa suna cewa wancan baba, ‘ya'yan wancan suna cewa wannan baba. Amma a garin ana ta faɗa ana cewa maye ne, maye ne, shi bai yadda ba, yana ji kamar sharri ne. Ranar da saƙon ya je wajensa, shi kuma abokin nasa baya gari, ya yi tafiya, kuma a ƙa'ida in dai ya yi tafiya ya dawo sai ya biyo majalisar su, sun zo sun sha shayi sannan ya wuce gida. Aminin sa ne sosai. To gab da magariba haka sai ya shiga gida, bayan ya yi sallah a cikin gida sai hayaƙin sai ya ce bari ya fito. Yana yin hayaƙin da ya fito, tashin hayaƙin jikin nasa, shi kuma wannan abokin nasa ya zo majalisar. Yana zuwa sai suka haɗu tare da shi. Yana zama sai ya tashi, yana tashi sai ya tafi. Ina za ka je? A ina zuwa, zan dawo yanzu, zan dawo yanzu. To yau wajen shekara 2 kenan har yanzu alaƙar ta yanke. Idan aka je aka tambayi wancan menene ya haɗa ku da wani aminin ka, sai ya ce babu komai. Shi ma wannan idan aka tambaye shi menene ya haɗa ka da wani, sai ya ce wallahi bai sani ba, babu komai. Amma dai alaƙa ta lalace. To da ya tsaya yayi tunani sai ya gane babu wani abu wanda ya amfani da shi wanda daga ranar aka samu wannan matsalar sai Damdamatul A'da'i wal Munafiqun. Saboda haka yan uwa a yi ƙoƙari a mallaki damdama saboda maganin matsaloli wanda suka cika rayuwa, suka cika lokuta, suka cika zamunna duka gaba ɗaya. Idan aka yi tasirifi da wannan Damdamatul A'da'i wal Munafiqina, tabbas za a samu waraka daga dukkan harkoki, za a samu waraka da kuɓuta daga dukkan sharri da abin sharri. Za a yi maka selecting ɗin mutanen kirki da wanda suke kuma abuta cutarwa ne, Allah zai raba ka da su. Wannan shine kaɗan ko bayani a taƙaice akan tasirin damdamatul a'da'i wal munafiqun. Wannan kenan. Bayan nan, ga 'yan kasuwa wanda harkokin suka lalace, suna ganin rashin ci gaba, harkoki sun lalace, ba kasuwa, babu abubuwa, komai dai ya tsaya, ba customers. To ga wani sabulu wanda muke cewa Jazzaiba. Idan aka samu wannan Jazzaiba aka haɗa shi da hayaƙansa, lallai za a warware matsalar ko menene ya zama musabbabin wannan matsalar wadda ta daƙile wannan harkokin. Wannan cibiya ta Taka Lafiya Herbal and Islamic Medicine Center ta tanadi magunguna na sha da wanka da sabulai da hayaƙai na dafa'i da jalabi da ibdali da muhabba da kabuli da kowane irin nau'i ma na matsalar rayuwa. Ko menene yake damun ka, zaka yi tuntuɓar wannan cibiya tamu don samun waraka daga wayannan matsaloli wanda suka addabe ka ko suka dame ka, wayanda ka sani da wanda baka sani ba. Za a iya kiran lambobin wayan mu don ƙulla harkar cinikayya kamar haka: 09086002008, 08168139181. Za a iya kiran 08028646431. Za a iya kiran 09168143790. Za a iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko kira kai tsaye don samun cikakken bayani da ƙarin bayani akan abin da ya shafe ka ko ya shafe ku baki ɗaya. Muna kuwa fatan alkhairi, Allah ya mana maganin damuwoyinmu, ya amintar da mu, ya ba mu dukkan alkhairi, ya tsare mu daga dukkan sharri bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.